A daidai wannan lokaci za mu saurari wata salo daban. Waɗanda suke zuwa tare da mu a Home Fellowship na yamma su ne za su gane wannan shiri da yake tafiya. Kan maganan yana cewa tsarin dabi'u da suka dace a wuraren aiki da kuma masana'antu. Ga tambaya a nan tana cewa, ta yaya za mu inganta halaye iri na Kristi a wuraren aiki domin sauran mutane su ga Yesu a cikinmu su kuma ɗaukaka Allah?
A kafin in ba da wannan ansa, bari in nuna godiya ga, kuma ku yarda mini in yi haka ba dai domin wata manufa ba, amma domin alherin Allah ne, zuwa ga ita wannan ikkilisiya ta Baptist da darikar Baptist gaba ɗaya cikin shirye-shirye masu yawa da suke da su na ganin cewa duka waɗanda suka zama membobi a ikkilisiyar Baptist ba su jahilta ba a al'amura da dama, musamman na zamantakewa na rayuwa. Son ikkilisiyar Baptist shine a ce kowane mutumin da ya ce ni Krista ne, to ya zama fitaccen Krista a dukkan ɓangarori da fannoni na rayuwa. To amma idan za a fitar da mutum a ce fitaccen Krista, akwai ababe da za su iya inganta irin wannan mutum da za a gani a rayuwa na wannan mutum sai a ce lalle wannan mutum ya isa ƙwarai Krista ne. Wannan ya sa akwai shirye-shirye da dama da ake akwai su domin a ga cewa an inganta zamantakewa na dukkan wannan mutumin da ya ce da kansa Krista. Ɗaya daga cikin waɗannan shirye-shirye mukan ce da shi salon rayuwar almajiri, wanda yana samuwa cikin wannan littafi da kowane ranar Lahadi akan sanar da mu cewa ana dawowa sujada da yamma a yi koyo a ciki. To wannan salon rayuwa na almajirin littafi ne da ke koyar da zamantakewa na rayuwar mutumin da ya ce da kansa Krista. Yaya za ka gabatar da kanka al'amura daban-daban? Koyaswa game da iyali akwai shi a nan. Koyaswa game da neman ilimi akwai shi a nan. Koyaswa game da siyasa da mulki da shugabanci akwai shi a nan. Kiwon lafiya akwai shi a nan. Tattalin arziki, ya za ka gina kanka, akwai shi a nan. Ina samare masu neman, suna neman aure, ko 'yan mata masu neman aure, yaya za a fara wannan shirin, akwai shi a nan. Ababe da dama da suke a nan. So a wannan wata na uku, abin da ake koyo a kai shine dabi'u, maido da dabi'u da suka dace da mu Krista. Sana gode domin tambaya da shi malamin nan ya yi. Krista jakadu ne mu, da Turanci ana cewa ambassadors. Mu jakadu ne na samaniya, mu ba 'yan duniya ba ne, ba kuma zaman duniya muka zo yi ba, a'a. Amma muna duniya da manufa ne. Allah ya bar mu a duniya da manufa ne. Ɗaya daga cikin manufan shine domin mu gyara duniya. To amma ya za mu gyara duniya cikin harkoki na zamantakewa na yau da kullum yau, musamman ma sa'ad da a lokuta da muke ciki akwai zaizayewan dabi'u kyawawa da aka san mu da su Krista. Amma cikin tafiya da zamani, wa'annan dabi'u masu kyau da aka san mu da su Krista suna zaizayewa, ma'ana suna rabuwa da mu, they are getting eroded, right? Kamar wani abu yana wanke su haka, so gradually muna rabuwa da irin wayannan, sai mu ma muna kamanta kanmu da duniya. Tambayan shine, yaya za mu maido da irin wayannan kyawawan dabi'u, musamman a harkoki na zamantakewa ko a kasuwanci da muke ce da shi in the marketplace? Idan muka ce kasuwanci, yana nufin ko a sana'a, ko a ma'aikata, ko a makaranta, duk inda ka samu kanka, ya za mu yi mu maido da irin wayannan dabi'un? Kafin nan bari in ambato su ɗaya ɗaya bisa ɗaya, sa nan zan ba shi zarafin nan za mu wuce. Wata dabi'a na farko mai kyau da aka san mu da shi, amma yanzu kusan wannan dabi'a ta fara nisa, shine rikon amana. Rikon amana wani abu ne wanda ya kamata a gan shi a rayuwar mutumin da ya zamo jakada na Kristi. Ma'ana wanda yana so ya wakilci Kristi, wanda yana so ya nuna lalle ni Krista ne, ya kamata a ganka kana rikon amana. Duk wani abin da aka danka hannunka, a same ka ka riƙe shi cik-cik yadda ya kamata. Mutum mai amana, mai rikon amana, ba shi da cuci.
Mutum mai rikon amana bayi da ƙarya. Mutum mai rikon amana bayi da ha'inci. Mutum mai rikon amana yana yi tsakaninsa ne da Allah domin ya san cewa shi wakili na Allah. So a matsayin mu Krista ana buƙata mu kasance masu rikon amana ƙwarai da gaske. Littafin Misalai Sura 11 aya ta 1 ya ce, ƙarya ba shi da kyau. Idan aka danka maka amana, ka riƙe mai kyau, kar ka haɗa da ƙarya a ciki. Leviticus Sura 19 aya 35 da 36 ya ce, kada mu zalunci kowa, kada kuma mu yi wani abin da ba shi ba. A kasuwanci kar ka yi karya, kar ka yi cuci. Idan riba kake nema, ka nemi ribanka daidai iya gwargwado. Wasu mu za mu tuna wasu shekarun baya, ban san ko ana yi yanzu ba fa, amma ina masu awu ko hatsi ana sai da shi a kasuwa haka, za ka tarar da cewa mudun da ake awon da shi sai a daka bayan. I don't know, have you ever witnessed that? Now? Mudun da ake awo da shi sai a daka bayan. In aka daka bayan sai ta tozo daga ciki haka. To duk wani abin da aka auna maka a ciki ba zai zo lalle cikakke kamar da kake ganin mudun asali yadda yake ba, zai zo maka rabi ne. Wannan ba daidai ba ne. A'a, ko in ka je kasuwa ka ga roba an ajiye shi, za an cika da albasa a ciki, amma rabi ƙasa ne. Rabin wannan mudu da kake gani an zuba ƙasa, sannan sa albasan daidai a sama haka kawai. Kai da gani daga nesa ka yi ciniki kana ga kaman komai haka ne kawai. Ya ce la'ananne ne mutumin da yake canza mudu domin ya yi cuci. So a kasuwanci kamata ne a same mu da cikakken aminci. Na biyu da wannan, bari in hanzarta domin lokacinmu. Na biyu da wannan da ake buƙata ga mutumin da ya zama jakada mai kyau shi na same shi yana da mutunci, integrity. Mutumin da in aka gan shi babu alama ha'inci a gunsa. You know, Bahaushe yana da sunaye na wasu ababen da Ubangiji ya yi su. Akwai wannan ɗan abin nan da yake a nan, wannan Bahaushe yana ce da shi hana karya. Haka ne? Ni kan Allah ya bani, so bana karya, domin yana da hana karya. In baka da shi ka je ka bar naka ya girma. You know, wannan ana ce da shi hana karya a Hausa. You see, mutumin da yake da mutunci ba shi da ƙarya. Kwanaki mun taɓa yin magana game da ƙarya, an ce duk maƙaryaci rabonsa yana wuta. Duk maƙaryaci, ba babban ƙarya, ba ƙaramin ƙarya. In dai ka zama maƙaryaci, Littafi Mai Tsarki bai yi nan da can ya bayyana ba, yake maƙaryaci rabonsa na wuta. Bai da mutunci. Yana so ya yi duk iya abin da zai iya yi domin ya cuci mutane. Mutum da bai yana da mutunci yana zama mutum ne mai daraja. Mutum ne wanda yake girmama mutane. Mutum ne wanda yake iya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya yi komai yadda ya kamata. Menene dalilin? Domin shi wakili ne, jakada ne. Yana ɗauke da suna Krista Kristi. Da haka nan zai iya ƙoƙari a rayuwarsa ya tabbatar da cewa ya riƙe mutuncinsa, ya riƙe darajarsa, wanda kai bayan babu shi ma labarin shi na iya dawwama a baya. Waɗanda suke biyo a baya za su iya ce, a mutum kaza, a gaskiya wancan mutum mun san shi da mutunci, babu ha'inci a jikinsa, komai nashi yana yin shi daidai yadda ya kamata. Misalai 11 aya ta 3 ya nuna mana cewa mutumin da yake da aminci, to cikin tafiyarsa yana nan very upright, kai tsaye, bai da dalilin kunya a wani wuri, domin ya san abin da ya taka a rayuwansa. Hakan nan ko cikin sana'a ko a kasuwanci, waɗanda suke aiki tare da shi sukan karrama shi. Sana abu na uku da zan bayyana cikin wannan yanayi na abin da ake buƙata, wasu dabi'u da ya kamata mu kasance da su a matsayinmu na Krista, shine ba da lissafi. Ba da lissafi wani abu ne mai muhimmanci sosai. Misali yanzu a tsarinmu na wannan ikkilisiya, idan aka bani kuɗi in na yi tafiya, in na dawo, akwai abin da ake buƙata daga guna, ana ce da shi retirement. Ma'ana ana so in zo in ba da lissafin abin da aka bani. In aka aike ni tafiya yanzu, zan yi tafiya, an ce to ga kuɗi mun baka domin abu kaza, domin abu kaza, domin abu kaza.
Ina da haƙƙi, kuɗin da ban kashe ba, kamata ne ya yi in dawo da shi a baitulmali na ikkilisiya, amma ba in yi sama da faɗi da shi ba. Idan an bani kuɗin hotel, an ce kowane dare ɗaya 50,000, amma da na tafi na je na samu hotel na 30,000, naira 20,000 20 da ya rage a bisa ya kamata in dawo da shi. Ka san wani zai iya ce, a ba dama an riga an bani kuɗin hotel ba, ai na tafi na je na yi ciniki ne kuma an rage mini ne, so sauran abin da ya rage in sa aljihu. Amma za a baka receipt, za a baka receipt. So idan za a bani receipt, domin receipt shine zai nuna shaidan lallai kuɗin da aka bani na hotel na biya hotel. To idan an bani 50,000, sa'a nan hotel na same shi a 30,000, menene kake tunanin ya kamata ya kasance? Shine in gaya ma masu aikin hotel ba cewa ku rubuta mini 50,000, amma asali nawa ne na kashe? 20,000 ya tafi ina? Wannan ya yi daidai kenan? Ba ba da lissafi mai kyau, ba a ba da lissafi mai kyau. You see, a matsayina na uba, idan na baiwa ‘ya'yana kuɗi in suka tafi kasuwa suka dawo, nakan tambaye su, to ya kasuwan ta kasance? Lami lau. Akwai canji ko ba canji? In suka ce ba canji, ku bani lissafi. Me da me aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ku gaya mini. To in suka ba da lissafi amma kuma da alama akwai canji, ai zan tambaya ai ko? So, ka san ba da lissafi yana da kyau. Duk wani ma'aikata inda aka sa ka yi aiki, ka ba da lissafi. Lokaci da na zo na samu mota, in na je wurin makanikai suna cuce ni, musamman waɗanda ba 'yan arewa ba. In sun ce mini wannan abun za a saya naira 15,000, za su kara 5,000 a kai. Already daga nan fa sun fara cin riban su ma daidai kafin kuɗin aikinsu. A'a. Da na zo na gane suna cuci na, sai na kaura na fara neman 'yan arewa. Su kan za su cuce ni amma kaɗan ne, ba sosai ba. Kaɗan ne, ba sosai ba. You know? So na bar rakiyan wasu na dawo dai in na shiga wani wurin yanayin haka ne kawai. Wani lokaci wuta kawai na cikin mota na dashboard, a'a, a sai hannuna ya je ya taɓa wani wurin dashboard, wuta ya, na zo na ce ni ba na ganin wutan dashboard na, a sai akwai ɗan abin da za a ɗan murɗa wurin kawai fa wutan ya zo. Mutumin sai ya kwanta kasa, ya kwanta nan, ya ɓalle wannan ya rufe, ya ɓalle wannan ya rufe. Yana aiki. Ashe ba damuwa. Da ya ɗan yi minti 5 sai ya zo ya kunna wutan a wurin kawai. Sai ya ce mini, "Oga, come." Da na zo ya ce, "Everything is working." Na ce, "Eh." Sai rana ɗaya ina ciki da daddare, sai hannuna ya taɓa wurin, sai na ga wutan ya yi dim. Na sake taɓawa sai na ga, sai na ce, "Kai, mutumin nan ya cuce ni." Ubangiji zai tambaye mu. Duk iya abin da aka danka hannunmu, Ubangiji zai tambaye mu. In an baka haki, ka maido da shi yadda ya kamata, kar ka cuci mutane. Littafi Mai Tsarki ya kwaɓe mu ƙwarai sosai, ya ce bari mu zamo masu ba da lissafi a cikin dukkan abin da muke yi. Ya ce idan muka zamo masu ba da lissafi, za mu samu ɗaukaka. Ko kuɗin gwamnati ne, kar ka cuci gwamnati. Kar ka ce wannan kuɗin gwamnati ne. Wani lokaci wani sai, ai daman ma rabonmu ne ya zo mana. A'a, in hakinka ne, a baka hakinka. Wai akan ce wai gwamnati baya asara. So kowa sai ya wawure yadda zai wawure, ba daidai ba ne. Akwai buƙata mu ba da lissafi ko da aikin gwamnati muke yi. Sana ƙarshe, yaya za mu yi? Shine mu yi iya ƙoƙari. Ɗaya daga cikin dabi'un da ya kamata mu riƙe a matsayin Kirista shine mu yi amfani da lokaci yadda ya kamata. Wata dabi'a ne mai kyau. Mutumin da ke amfani da lokaci mutum ne mai gaskiya. Ma'ana, idan a tsarin aiki a ofis naka an ce za mu buɗe ofis a lokaci kaza, ka zo a lokacin. Ka zo a lokaci. Ka nuna haske da ke cikinka, ka zo a lokacin. An yi wani lokaci, ina ga ɗaya daga cikin ɗiyata, ɗaya daga tsakaninsu ta taɓa ɗanɗana wannan al'amarin, amma ya taɓa faruwa da ni a lokacin da nake aikin gwamnati. Idan muka zo da safe, akwai inda za ka rubuta ka zo lokaci kaza. In muka tashi aiki, za ka rubuta mun tashi lokaci kaza.
Wani lokaci da na zo, na gabana ya zo da makara already, amma sai ya rage lokacin, ya rubuta kaman ya zo da sauri. Ni da na zo daga bayan shi na dubi agogona, na gan nawa lokacin, ni sai na rubuta nawa lokacin. Lokacin da ni na rubuta ya indicting wanda ya rubuta na farkon. Da shugabanmu ya zo ya ɗauki suna yana dubawa sai ce, "A'a, yaya wannan da ya zo da makara lokacin shi, wannan da ya zo da sauri lokacin sunan shi yana sama, amma wanda ya zo da makara sunan shi yana ƙasa. Me ya faru?" Sai aka kira mu, ni na zo na ce daidai lokacin da na zo kenan. To amma kai ka riga wannan ne? Baka riga wannan ba, ya aka yi lokacinka kuma ya yi ƙasa da na wancan? Try to change the things. Wanda ya zo da makara, misali mutum ya zo 7:30, ya rubuta 6:30, right? Then sai, kun gane abin da ke faɗa ba? Sai ya rubuta 6:30. Ka gan bai yi daidai ba kenan ko? Bai daidai ba in yana ƙasa. Idan ana zuwa da lokaci ne mu yi amfani da lokaci, in ana tashi da lokaci ne mu tashi lokaci, sai dai ko in an sallame ka. Lokaci kuɗi ne, lokaci arziki ne. Baicin wancan, kai kan kanka, domin ka gina kanka yadda ya kamata, ka yi amfani da lokaci a tsarin duk wani abin da kake da shi a rayuwa. Idan baka amfani da lokaci yadda ya kamata, to ba zai zama da daidai ba. So ɗaya daga cikin abin da aka san mu da shi Krista a matsayin dabi'a mai kyau shine mu yi amfani da lokaci yadda ya kamata. Littafi Mai Tsarki ya koya mana, ya ce lokaci firewa yake, ba shi jiran kowa. Ina da agogo a hannuna. Wannan agogon gaba-gaba take ticking, ba ta ticking da baya. In ka ga ya dawo da baya, akwai damuwa. Gaba-gaba take. Da haka nan yana buƙata cewa mu yi amfani da lokaci yadda ya kamata don mu ɗaukaka sunan Ubangiji. Ubangiji Allah ya mana albarka duka cikin sunan Yesu. Mun gode.
Maganar gaskiya ita ce Krista jakadu ne, wakili ne kuma na gaskiya na Yesu Kristi. Abin da ake nufi shine ana buƙatar mu nuna tsarin dabi'u da suka dace a gida, a ikkilisiya da kuma a wuraren aiki. Wata magana aka saba yi: idan ba za ka iya rinjayar su ba, ka haɗa hannu da su. Bai kamata Krista su yi riko da ita ba. Dole ne mu bambanta kanmu ta wurin halaye iri na Krista a wuraren ayyukanmu.
Right. Zan faɗi abu guda ɗaya a nan kila kafin mu zo kusan ko ƙarshe, kafin ya zo ƙarshe. Haka maganan take fa, cewa idan ba za ka rinjaye su ba, ka haɗa hannu da su. Ma'ana, if you cannot beat them, join them. Daidai ne a wurin mu Krista? Ba daidai ba ne. Kada ka haɗa hannu da al'umma domin ka ga ana tafiya hagunce, kai ma ka tafi a hagu. You see, nazarinmu a wannan wata shine bari mu zamo daban, bari mu bambanta kanmu. A dukkan tsari na inda kake, ka nuna kai Krista ne, a ga hasken nan a jikinka. So in aka baku aiki, in ka ga wani yana da ha'inci, kai kar ka yi ha'inci. Ka yi shi cikakke iya naka, ka yi shi da cikakken aminci. Amma kar ka ce, domin, you know, wani lokaci wasu mu kuɗin ne ma yake ɗaukar hankalin mu, sai mu ce, nawa ne ma za a biya ni? A'a. So wani lokaci yakan kasance cewa idan ka ga mutane suna yin abin da babu kyau, sai kai ma ka ce za ka bi bayan su, ba daidai ba ne, kai ka bambanta kanka. In ka ga ana sata, ka cire kanka. In ka ga ana cuci, ana zamban wani, kai ka cire kanka. Banda cin hanci, banda toshiya, wannan ba daidai ba. Idan ka ga ana raba kuɗin da kai baka san kanshi ba, kar ka karba. Kar ka karba. Wasu shekaru da dama, labarin nan matana ba ta mantawa. Muna Plateau State, ana kawo kuɗi daga Turai, ana amfani da yanayi na crisis da aka shiga ciki lokacin haka, crisis all over the places. So wani ya yi connecting wasu NGOs daga kasan waje, ana kawo kuɗaɗe, ana raba wa fastoci, akalla kowane wata za a kira su a je a raba musu kuɗi.
Bayan wata 3 za a kira su a je a raba musu kuɗi. Kuɗin nan kuma an sa kashedi a kai, an ce ana rabawa ne ga waɗanda wannan rikici ya ritsa da su. Ni kuma ba abin da ya same ni. A ƙauye inda nake aiki ba abin da ya same ni. Na karɓi 'yan hijira da dama, gudun hijira, na tallafa wasu da dama, wasu sun koma gidaje, wasu suna gida na taimaka musu, amma asali hatsarin bata rusa da ni ba. So ina da dalilin karɓan wannan kuɗi? Ban da dalili. So sai na ga kamar ban da dalili. Na samu ɗan cakuna wani lokaci, kai Amadiko ba za ka zo ka karɓa kuɗi ba, ana raba kuɗi a wurin. Na ce a'a, ai ni abin da ake yi bai shafe ni ba. To zan raka su, za su je su karɓa. Suka yi ta karɓa. Wasu, I can tell you the truth, wasu cikin wannan kuɗin har sun ɗan yi ɗaki ɗaya, ɗaki biyu, sun buga da kwano, ni kuma ban da ko rumfa. But it was not a problem to me. Abin da bai shafe ni ba, I should not. I should not. Allah ya ɗaukaka ni a daidai lokaci da ya ga zai ɗaukaka ni, ba tare da wancan ba. So duk wani abin da ake yi, kar ka yarda dai ka yi rayuwa na gama gari domin kana son ka gamshi wasu, a'a. A cikin komai ka fifita kanka. So a matsayinmu na jakadu, a matsayinmu na duk inda muke tafiya, praise the Lord, praise God. Jakada da Turanci ana ce da shi an ambassador, right? Please say to yourself, I am an ambassador for Christ. I am an ambassador for Christ. Ma'ana ni wakili ne na Kristi. So ka zamo daban, kada ka haɗa hannu da sauran jama'a domin ka yi abin da ba daidai ba.
To a ƙarshe a nan yana bayyana mana cewa mun tattauna akan batu na tsarin dabi'u da suka dace a wuraren ayyuka da masana'antu. Mabiyan Kristi sun sami kansu a wuraren ayyukansu da masana'antunsu ba bisa tsautsayi ba, amma bisa ga shiri na Allah domin su zama da tasiri. A matsayin jakadun Kristi a wuraren aiki da masana'antu, ana buƙatar mu zama wakilin Kristi ta wurin nuna hali nagari. Dole ne mu bari sauran mutane su ga halayar Ubangiji Yesu Kristi na cikinmu, musamman ma a yayin da muke yin aiki da marasa ba da gaskiya. Mu zama masu riƙon amana, masu amfani da lokaci, masu ba da lissafi, mu zama masu mutunci. Ya kamata almajirin Yesu su zama masu riƙon amana cikin kowane hali, har ma a lokacin da sauran mutane suke aikata akasi. Haka dole ne mu zama daban a matsayinmu na jakadun Kristi.
Right, so kamar yadda shi babban malaminmu ya gabatar mana, babban magana ita ce mu jakadu ne na Kristi, mu wakilai ne na Kristi. Duniya, na faɗi kwanakin baya, duniya tana kewan mutane, tana neman mutane waɗanda za a gansu da mutunci, waɗanda sun zama mutane masu rikon amana, mutane waɗanda za su iya ba da lissafin duk wani abin da aka danka hannunsu. Duniya tana kewa, ko za ka zama ɗaya daga cikinsu, ko za ki zama ɗaya daga cikinsu, da za ka zamo da aminci. Bari in ƙarasa da wannan labari. Wani lokaci mun tafi Ajah da matana, mun je tana ɗinki, so mun kai kaya za mu baiwa wata customer da ta yi ɗinki, ta ɗinka a Thomas Estate. To ni ina zaune cikin mota, su suna bayan boot, suna hiransu, suna balance nasu. Ma bayan da aka gama, ta zo ta shiga mota. Na sallami wancan, na gaishe ta, matan ta zo shiga mota. Daga cikin Thomas Estate, ashe matan nan ta manta da wayanta a bayan boot. Amma daga cikin Thomas Estate muna fita cikin gargadan nan, babu wanda idon shi ya je kan wayan nan. And I was just driving very gentle. Muna tafiya hankali, a hankali, a hankali. Har muka fita Thomas Estate daga Budo Hospital. Budo? Mene wannan? Doren Hospital. Mun fita daga Doren Hospital, still waya yana boot. Na kama hanya, har na zo na hau kan gada na Ajah. Kuma akwai traffic. A lokacin da dab muna sauka kenan akan gadan, sai na dubi mirror na ciki, sai na ga kamar mutum ya taɓa Boot nawa. But I didn't mind. Can sai na ga mutum ya yo gaba, ya gudo ya zo ya same mu da shike traffic ne, ya ce, "Ah, sir, this is your phone, this is your phone." Na duba waya na na tare da ni, na mata na na tare da ni. So which phone is that? In ce, "No, no, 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 it's not our phone." Mun gama sauka daga kan gada sai na gaya mata, na ce, "Kai, watakila fa matan nan da muka je aka yi wannan aiki muke ba da kayan ta bar waya." Matan ta ce, "Kai, gaskiya ne." Na ce, "Sauka yanzu ki nemi mutumin nan." Ta sauka ta sami mutumin nan, ta ce, "Wayan nan namu ne, mun manta ne." Sai ce, "Shebi I told you, you say it's not your own." Please, please, sorry. Sai muka karɓa ya ce, to daman yana mota ne, mu bashi kuɗin motan shi, mun bashi kuɗin motan shi. Ina juyawa da na zo VGC zan juya, sai ga kira, babanta ya kira daga London. Na ce wa tsohon, eh, ga abin da ya faru da waya, za mu kai mata. Ya ce shikenan. He hold the call har muka je Abraham Adesanya, muka juya muka da muka ba da waya. Now wani lokaci a tunanina a ranar shine a Najeriya ana samun mutane masu kirki haka. Ba wanda ya gan shi ba, amma kaga da ya ɗauki wayan nan, he came and gave us. Kuma babban waya. Ai da shike na gaya muku babanta yana London, ka san ba talaka ba ne ai ko? Eh? Babban waya. Ina da labari nan, I saw my brothers from Comic Buka here. Wani lokaci wasu sun zo cin abinci a Comic Buka, wani sai dola jakan shi, purse nashi dola sun cika ciki tab. Sai ya manta da jakan shi ya tafi. Sai ga wani dan arewa ma'aikata a wurin, da ya zo ya ɗauka wannan purse, da ya juya ya buɗe sai ga dollars ne a ciki, a cikin nak. Sai ya kai ya baiwa hukuman inda yake aiki. Ce ga wannan, wani customer mu ya zo ya ci abinci ya manta da wannan. Wannan customer da ya je duba babu purse, ya dawo a rikice. Kai ka san dola ai. In an ce dola, kai ma ka san abin da ake nufi. Ka san irin kuɗin. Ya dawo a rikice. Yaya? Wai ga shi kaza kaza ga, sai ka kwantar da hankalinka. Ya zo kawai an ɗauka an bashi, an ce ga kayanka. Wane ne, yaya aka yi? An ce mishi a nan ai yaranmu da suke aiki a nan akwai aminci sosai. Za ya samu irin waɗannan har yanzu a tsakanin Krista? Yes. Ka yunkura ka zamo ɗaya daga ciki. Ki yunkura ki zamo ɗaya daga ciki. Da za a ga wannan halin nan naka na kirki, Allah zai saka maka, Allah zai ɗaukaka ka. Duk wani abin da ka ci shi ba hakinka ba, bai da daɗi. Kana sana'an tuki, wani ya manta da kuɗi a motanka, ka ɗauka ka nemi mai shi ka bashi. Duk wani abin da kake yi banda hahinci, Allah zai ɗaukaka sunansa a rayuwarmu. Praise the Lord. Thank you very much, sir.
To, a wannan daga ɗaya daga cikin darasi da muke zuwa da yamma ƙarfe 5 mu yi koyaswa a ciki kenan. Muna kuma ɗaukan zarafi mu gayyaci kowa da kowa. Akwai su da yawa wanda Ubangijin Allah ya shirya mana domin mu samu daga ciki. Muna bukatan ƙarfe 5 yau na yamma sai a zo tare da mu, mu ci gaba da samun wannan albarka. Ubangiji Allah ya sa mana albarka. Thank you, sir.